Labarai da ɗumi sa daga tashar mu ta Arewa Show 24 TV. A sha kallo lafiya. Batun ɗaura auren fitaccen jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Ummi Rahab, da fitaccen mawaƙin nan wato Lilin Baba. Shin menene gaskiyar lamari game da ɗaurin auren? Shin an ɗaura ko kuma ba ɗaura ba? Shin idan ba ɗaura ba, yaushe za a ɗaura? Ku biyo mu domin kawo muku wannan ƙasaitaccen labari.
Ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.
Kamar da yadda kuka sani, Ummi Rahab ɗin ta kasance fitaccen jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood, wadda tauraruwar jarumar take haskawa kuma take kan haskawar. Kamar da yadda kuka sani, fitaccen jarumar a masana'antar Kannywood ta kasance tun kafin ta girma haka ta kai matashiya sosai take fitowa a shirin fina-finan Hausa na Kannywood. Kama daga fitaccen fim ɗin nan wanda ta taɓa fitowa a cikinsa, wanda shi ne har ya haska ta kowa ya santa a duniya, a fim ɗin da ta fito a suna Ummi. Tabbas jarumar tun a lokacinta na yarinta ta kasance ta yi hazaƙa kuma ta yi ƙoƙari a fina-finan da ta fito a duk lokacin ba ta girma haka ba. Jarumar ta kasance tauraruwarta tana haskawa domin ta kasance tana da ƙwazo da hazaƙa a ɓangaren shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Gashi kuma bugu da ƙari jarumar ta kasance kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, wanda dukkanin wani namiji zai yi muradin ya kasance cewa ta zamto mallakinsa. Kamar da yadda kuka sani, a kwanakin baya-bayan nan ne ake ta raɗe-raɗi tare da cece-kuce kan batun soyayyar da take faruwa tsakanin jaruma Ummi Rahab ɗin da wannan shahararren mawaƙin na Hausa wato Lilin Baba, da inda jama'a da dama suke tofa albarkacin bakinsu kan wannan gagarumar shahararriyar soyayya da suke yi tsakaninsu. Wanda hakan yake nunawa directly babu wani kokwanto cewa jarumi Lilin Baban, mawaƙi a masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood, shine da alamu zai samu nasarar yin wuf da wannan fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood ɗin wato Ummi Rahab ɗin. Sai dai a baya an sha dambarwa kala-kala tare da yamutsi game da jaruma Ummi Rahab ɗin, kamar yadda a baya ya dinga faruwa cewa suna rikici da wanda yake a matsayin abbanta a masana'antar shirya fina-finan na Kannywood. Idan ba za ku manta ba, jarumi Adam A. Zango a kwanakin baya da 'yar tasa sun sha kai ruwa rana game da wasu batutuwa da suke faruwa a kwanakin baya, ta inda jama'a da dama suka dinga cece-kuce da yamaɗiɗi akan abin da yake faruwa a wannan lokaci. Idan har ba za ku manta ba, a kwanakin bayan dai wani rikici ya ci gaba da faruwa tsakanin ta da jarumi Adam A. Zango ɗin, ta inda a gefe guda wasu jama'a da dama suke ganin cewa jarumar tana ganin cewa ta kawo ƙarfi ne ta girma, shi ne take neman bijirewa umarnin wanda ake ganin a matsayin kamar mahaifinta a masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood. Sai dai kuma jama'a da dama abin da ba su sani ba shine a lokacin ita jarumar ta yi ikirarin cewa shi Adam ɗin Zango ɗin baya buƙatar ya ga ta kula kowa ne, domin da alamu kansa yake yi wa tanadi, domin yana son ya yi wuf da ita ta kasance amarya a gare shi. Sai dai ita kuma ta ce sam wannan abun ba zai taɓa faruwa ba ya zamto miji a gare ta, duba da irin yadda ta ɗauke shi a matsayin uba kuma mahaifi a gare ta. Hakan ne ya sa kafafen sada zumuntar zamani aka yi ta yamaɗiɗi da cece-kuce kan wannan batu da yake faruwa, wanda jama'a da dama suke gani a lokacin kamar jarumi Adam A. Zango ɗin ya yi ƙoƙarin haƙƙewa 'yar tasa domin ya zubarwar da kansa mutunci ne. Sai dai jama'a abin da ba su sani ba shine a ɓangaren jarumi Adam A. Zango ɗin yana ganin cewa kamar jarumar tana ganin cewa ta tasa ne ta girma, dole ta yi abin da ranta yake so, wanda ya kamata ya tsawatar mata a matsayinsa da yake kallon ta a matsayin 'ya a gare shi, shine yake ƙoƙarin ya ga cewa ya ladabtar da ita, ya ba ta tarbiyyar da ya dace, kar ta fanɗare kamar yadda sauran 'yan matan Kannywood ɗin suke fanɗarewa idan sun ga sun fara samun shahara a duniyar fina-finai da Kannywood ɗin. Sai dai waɗansu daga cikin jama'a sun alaƙanta hakan da cewa akwai wata manufa tasa ta ƙashin kansa, domin a ganin su ƙarara ya bayyana cewa so yake yi lallai lallai wadda take ɗaukansa a matsayin mahaifin ya mai da ita a matsayin matarsa, duba da yadda yake ƙoƙarin lallai lallai sai ya cusa mata cewa kar ta kula wani face shi. Baya ga dukkanin waɗannan abubuwan da suke faruwa, a lokacin da akwai wani fim da ake shirin haska shi, Wanda a da a farko ya kasance cewa da akwai scheduling ɗin cewa ita jarumar a masana'antar Kannywood, wato Ummi Rahab, za ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su fito a cikin wannan ƙasaitaccen wasa. Sai dai kuma kwatsam rana tsaka aka ga cewa sunan jarumar ya fita daga cikin jerin waɗanda za su fito a cikin wannan wasa, wanda jama'a da dama suke ganin tabbas akwai lauje cikin naɗi. Hakan na da alaƙa ne da tarka-tarkar da ta faru tsakaninta da mahaifin nata, jarumi Adam A. Zango, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Kannywood. Da inda ita ma bayan ga haka take jawabin cewa tabbas ta san cewa yana da ikon ya sa wani abin kuma yana da ikon cirewa, domin haka dan ya cire ta ita ba wani abu ba ne ba a gare ta. Baya ga haka, shi kansa jarumi Adam A. Zango ɗin ya shigo cikin bidiyo ya yi zazzafan martani ta inda yake sanar da cewa shi fa a harkar fim, inda har fim ɗinsa ne, shi ai yana da ra'ayin ya sa wani ko kuma ya cire wani, ya sa wanda yake so kuma ya cire wanda yake so. Don haka wannan ba damuwar jama'a ba ce ba. Shi dai buƙatarsa waɗanda za a yi fim ɗin domin su ya kasance cewa an nishaɗantar da su kuma an samu gamsuwa na abin da ake son a isar musu. Jaruma Ummi Rahab ɗin tauraruwarta ta ci gaba da haskawa a duniyar Kannywood ɗin, ta inda dukkanin wannan abubuwa da suka faru a baya tsakaninta da mahaifin nata ya zamto tamkar tarihi. Sai dai bayan ga waɗannan abubuwa da suka ci gaba da faruwa, an iske jarumar da shahararren mawaƙin nan wanda ake wa laƙabi da Lilin Baba suna sharɓar roman soyayya, wanda directly jama'a suka alaƙanta da hakan cewa shi ne a cikin samarinta wanda ya samu nasara wanda zai yi da zuciyar jarumar, ma'ana ya mai da ita amaryarsa ba tare da wani kokwanto ba. Tabbas zargin mutane ya ci gaba da zama gaskiya sakamakon yadda aka iske jarumar da shi kuma wannan shahararren mawaƙi suna fitowa a cikin wani sabon shirin nan da ake haskawa mai suna Wolf, da inda suke fitowa shi da jarumar duk a cikin wannan wasa, ko kuma na ce muku shiri mai dogon zango wanda ake haska shi a gidan talabijin da manhajar YouTube da sauran kafafen sada zumuntar zamani. Tabbas kamar yadda kuka sani, ita jaruma Ummi Rahab ɗin ta kasance kyakkyawa ce son kwakin wanda ya rasa, wanda dole a kai ruwa rana kafin samun mallakarta. A kwanakin bayan nan ne dai jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood aka iske ta ta je ƙasa mai tsarki ta inda ta sadu da mahaifiyarta bayan tsayin shekaru da suka daɗe ba su haɗu ba, wanda jama'a da dama tabbas sun tausaya musu, sun jimanta musu, da inda wasu har zubar da hawaye suka yi sakamakon ganin yadda uwa da 'ya a wannan lokacin suke sharɓar kuka na tsaunin shekaru da suka kasance ba su haɗu ba, sai dai su yi waya amma ba su haɗu fuska da fuska ba, baki da baki, su ji murya kunne da kunne. Tabbas a wannan lokaci idan kana gurin dole idanuwanka su zubar da hawaye mai ɗumi, domin yadda uwa da 'ya suka kasance cikin wani kuka mai tsuma ruhi na daɗewa da suka yi ba su sadu ba. Baya ga haka, Ummi Rahab ɗin, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, ta kasance cikin matsanancin farin ciki, kama daga haɗuwarta da mahaifiyarta da ta yi, sannan ita kanta mahaifiyarta ta yi matsanancin farin ciki wanda ba zai taɓa misaltuwa ba. Ba dai sai na ba ku labari ba, kun san yanayin haɗuwar 'ya da mahaifiya, ba sai an ba ku labari ba, wanda kuma ya kasance bayan tsayin lokaci da aka daɗe ba a haɗu ba, dole abin ya ƙayatar da ku kuma dole abin ya baka tausayi sakamakon yadda suka daɗe ba su haɗu da ganin juna ba face to face sai a wannan lokaci. A halin yanzu dai Jarumar a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wato Ummi Rahab ɗin, suna nan suna tsaka da soyawarsu da jarumin nan kuma mawaƙi wanda ake wa laƙabi da Lilin Baba, shahararren mawaƙin nan na Hausa wanda shi ma tauraruwarsa take haskawa kuma take ci gaba da haskawa a duniyar waƙoƙin Hausa, wanda jarumi ne fitacce ɗan ƙwalisa, saurayi son kowa ƙin wanda ya rasa, wanda dukkanin wata mace dole za ta yi muradin mallakar saurayi zazzafa tamkarsa. Sai dai shi ma a nasa ɓangaren dole ya alfahari da samun wannan zankaɗeɗiyar falleliyar budurwa, wato Ummi Rahab, wadda a cikin samari da yawa sai da ya ta maza sannan ya samu ya wub da zuciyarta. Da alamu dai wannan nasara da jarumi Lilin Baban ya samu ba ƙaramar nasara ba ce ba, ta inda dole ya yi farin ciki da samun wannan zazzafar budurwa shi ɗaya tilo a cikin masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood. Duba da yadda jarumar ta kasance zazzafa kuma kyakkyawa wadda take da farin jinin masoya mabambanta, kama daga jaruman Kannywood ɗin har izuwa sauran mutanen gari, kama daga na ƙasar nan har izuwa wajen ƙasar nan, waɗanda suke muradi da burin ganin sun mallaki wannan jaruma ta kasance a matsayin matarsu kuma uwar 'ya'ya a gare su, wadda za su raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar dai yadda kuka sani, a cikin wannan satuttukan ne ake ta kace nace tare da cece kuce ta inda ake yaɗa wasu samfurin laifuka, ma'ana akwatuna na laifi da ake ta tuttura su a kafafen sada zumuntar zamani da sunan cewa waɗannan lefe na aurenta ne da jarumin nan fitacce a masana'antar Kannywood kuma mawaƙi, wato Lilin Baba. Jama'a da dama sun yi sharhi akan wannan lamari na cewa shin gaskiya ne auren sun ka yi ko kuma a'a ba su yi auren ba tukunna dai za a yi. Tabbas kai ma mai sauraro na san zuciyoyinku cike suke da ƙishirwa na jin shin wannan lamari gaskiya ne ko kuma a'a. Shin idan ma ba gaskiya ba ne ba, yaushe ne wannan gagarumin ƙasaitaccen aure zai faru a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, ma'ana auren jarumi Lilin Baba kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood ɗin da kuma jaruma fitacciya a masana'antar Kannywood kyakkyawa son kuwa ƙin wanda ya rasa, wato Ummi Rahab. Tabbas wannan lamari ya ja hankalin jama'a da dama ta inda kowa ke faɗin albarkacin bakinsa na yanayin yadda jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood take burge kowa. Sai dai duk wannan farin ciki da ake yi, da alamu wasu hakan ba zai musu daɗi ba, sakamakon kasancewarsu a matsayin su ma ba su da wani buri da ya fi suka sayawa sun mallaki wannan jaruma a matsayin mata a gare su. Tabbas wannan wuf da jarumi Lilin Baba mawaƙi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ya yi da wannan jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ummi Rahab, ba ƙaramin tayar da hankalin wasu daga cikin ɗimbin masoyan jarumar ya yi ba. Duba da yadda suka ci buri suke muradin mallakar wannan jaruma ido rufe, sai gashi rana tsaka babu zato babu tsammani jarumin a masana'antar shirya fina-finan Kannywood kuma shahararren mawaƙi ya zo ya yi musu kwaf ɗaya, ya bige su, ya samu zuciyarta da soyayyarta a lokaci ɗaya ba tare da jinkiri ba. Sai dai duk da haka jama'a ba a iya masu, domin wasu suna alaƙanta da hakan cewa su dama gaman jini ne, da inda a gefe guda kuma wasu ke alaƙanta da hakan cewa tabbas ta ga ruwan naira ne shi yasa ta bi shi. Sai dai kuma da alamu batun da jama'a suke yi akan wannan lamari na soyayya da ke faruwa tsakanin jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ummi Rahab, da kuma shahararren mawaƙi wanda ake wa laƙabi da Lilin Baban, zai iya kasancewa gaskiya kuma zai iya kasancewa ba gaskiya ba. Duba da cewa shi so gaman jini ne, kuma shi so Allah ne yake haɗa shi. Tabbas jama'a babu abin da suke matuƙar jira da sauraro illa su ji cewa shin wace rana ce wadda za ta kasance ta ƙasaitaccen wannan biki buduri da za a kuma sha a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, ma'ana bikin jaruma Ummi Rahab ɗin da fitaccen mawaƙi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Lilin Baba.
Ɗan ƙwalisa, saurayi son kowa ƙin wanda ya rasa. Saurayi mai jini a jiki, sannan ga dubban nerori, sannan ga zankaɗeɗiyar budurwarsa wadda yake ƙoƙarin mai da ita mata a gare shi, wato jaruma zankaɗeɗiya kyakkyawa Ummi Rahab. Wadda a gefe guda wasu daga cikin jama'a kama daga na Kannywood ɗin da sauran jama'ar gari suke mata laƙabi da 'yar autar zango. Tabbas wannan biki dole ya kasance abin farin ciki, kuma dole ya kasance ƙasaitaccen biki, domin duba da yadda jarumar ta kasance shalele kuma 'yar gatan fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood ɗin kuma abbanta, wato jarumi Adam A. Zango ɗin, wanda da alamu yana ji da wannan ɗiyar tasa jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ummi Rahab. Dole bikin ya kasance dole na musamman, domin za a yi ɓarin daloli da nerori, duba da yadda yarinyar ita ma ta kasance 'yar ƙwalisa, haka shi ma saurayin ya kasance cikakken ɗan ƙwalisa, sannan kuma shi ma kansa abban amarya ya kasance shahararre a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma shi ma ya kasance cikakken ɗan ƙwalisa, ɗan gaye kuma ɗan wanka, sannan ga talin nerori a aljihu, ga daloli a akawun. Tabbas wannan zazzafar soyayya da ake sha tsakanin jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ummi Rahab, da jarumin a masana'antar Kannywood kuma shahararren mawaƙi Lilin Baba, abin yana ƙayatar da kowa, yana burge zuciyar kowa, domin abin ne abin gwanin ban sha'awa, duba da irin yanayin yadda suke shan soyayyarsu cikin annashuwa da nishaɗi, babu abin da yake damun su. Sai dai a gefe guda tabbas wannan abin yana ciwa wasu tuwo a ƙwarya, duba da yadda suke muradin mallakar wannan jaruma, suke ganin cewa tabbas Lilin Baban ya zo ya yi musu shigo-shigo babu zurfi lokaci ɗaya, ya raba su da wannan santaleliyar budurwa kuma kyakkyawa wadda suke muradin ganin cewa sun kasance a tare da ita har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Ma'ana dai su aure ta su maida ita matarsu, ta inda za su yi rayuwa da ita ta kasance uwa ga 'ya'yayensu, sannan surika ga iyayensu. Tabbas jaruma Ummi Rahab tauraruwarta tana haska, kuma har wa yau tana ci gaba da lulukawa a sararin samaniyar ɗaukaka a dukkanin faɗin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kama daga Najeriya, sauran ƙasashe mabambanta waɗanda suke maƙwabtaka da Najeriya, Kamaru, Chadi, Nijar da sauran ƙasashe. Tabbas wannan jaruma tauraruwarta tana haskawa, tana da ɗimbin masoya kama daga ɓangaren maza da ɓangaren mata. Tabbas wannan jaruma ta samu farin jini wanda tauraruwarta ta daɗe tana haskawa tun a lokacin da ta fara tasawa take yin wannan wasa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kawo zuwa yanzu da ta zama cikakkiyar budurwa, kyawunta ya ci gaba da bayyana ƙarara. Tabbas dole ne ko menene wannan jaruma take yi ya matuƙar burge ka da yadda ta kasance zazzafa kuma kyakkyawa.